Tushen guri dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen birni, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ka san ɗan maji, duk lokacin da Allah ya ba mutum girma, a sai ka bi shi.
Haka.
Bin na gaba bin Allah.
Haka.
Bin na gaba bin Allah. An ka daɗe baka da yamma.
Ciroma.
Allah ya taimaki mai girma Wambai, Allah ya ƙara ɗaga likafa don hasken manzan tsira.
Kai da ɗan maja ne.
Uban mu maganin kukanmu.
Barkan mu da yammaci.
Baya goyi.
Ƙara ma lafiya.
Ya almurin nan?
Wallahi alhamdulillah, ranka ya daɗe, ka riƙe kowa a dangi, babu wanda yake ƙorafi.
Ya kuma ƙarin haƙurin mu?
To haƙuri sai ma'aiki.
Allah ji kan mai martaba sarki.
Shi dai lokaci shi ya riga ya yi.
Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu.
To Allah sa bai jinkiri yin amfani.
Amin dan manzan Allah.
Allah kuma ya bawa mai rabo sa'a.
Dan martaba annabi.
Tunda dai na tabbatar da cewa irin wannan idan aka ce an rasa, ai kaga ba za a taɓa barin masarauta kamar wannan a ce babu shugabanci ba.
Gaskiya, gaskiya.
Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya zaɓa mana nagari ko ma waye.
Kasarin ka yake wato ‘yan kalan sarauta sukan zo su ta zantuka a gari. Eh, sarki in ya mutu kwana 3 a naɗa sarki. Ba fa wata doka ko wani tsari da ta fitar da wannan fa. Ko wanda ya sati, ko wanda ya sati 4, har wata guda, har sai lokacin da tsari ya tabbata.
To
Amma kaji ana ta yaɗa zance kwana 3 ba ya naɗi ba, wannan san banza ne wannan.
Wani abin ne ya taso yanzu kuma, dan ni tun da na gan ku ko biyun nan. Na ce to ban san me aka shiryo ba. Ga wannan alheri muna fama da shi na rashi, ga kuma rashin wannan yaro.
Na wane daga ciki?
Yarima mana.
To haka ne, shi ma nan wallahi da shi ko?
Mun ku kuna da mantuwa, mu kuma da irin wannan dole abu yana ran mu. Muna riƙe da shi.
Gaskiya.
Eh, da abin da ya kwantar da wannan wannan.
Amma da ma bayani ko?
Eh, Allah ya taimake ka, daman dai makasudin zuwa gaisuwa ce ta mai martaba sarki da muka zo.
Haka ne.
Kanin mu Okasha.
Eh, saboda yanzu dai ku ne manya, kaga kowanne ya kamata a ce mun bi ku gidajen ku mun muku gaisuwa.
Gaskiya.
Mu girmama ku.
Bayan wacce aka yi a wajen zaman muku.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara ma lafiya. To, suwaye iyayen?
Babu.
A?
Babu.
An kai ɗin.
Kawo mu ne ai.
To! Dole mu biyo tattaki mu zo mu gaisuwa. Allah ya taimake ka, a wata majiya kuma da muka ji an ce an fara neman sarautar nan.
To.
To kuma sai aka ce shi mai girma bai shi baya ma buƙata.
A yana buƙata, ya ce baya buƙata.
A
Bai gada ba ne?
Ciro ma ban hankali.
Ko za mu mara ma baya?
Ciro ma ban hankalin ka.
Dattako ne.
Ai ranka dai, ai dole raina ya fusata.
Ai abin da ya Kan ranka.
Kai ne fa gaba da mu. Kuma a ce baka neman sarautar nan, mu da a cikin danginmu da ƴan uwanmu duk mutumin da zai fito takarar nan ba mara ma baya zami ba, ranka dai in ka janyewa za mu bi.
Babu.
Ai Ciro ma bari ka ji.
To waye ya shi?
Kai dai.
To babu wallahi.
A In ka janye kuma waye saura?
Wallahi babu.
Malam Khalil. Allah taimake ka.
Ai haka?
Ranka dai ai tunda ka bi na gaba, kai ma ba dole mu bi ka ba.
Amma je ba za ka gina ni ta shiga ba.
A'a.
Ka bar abin da zai ce mu ji.
Na gaba ka bi fa.
Wallahi sai magana zan hau.
Ranka yaɗe. Ka bi na gaba, mu ba za mu shikenan.
So kake saba ba zancen Allah kinan kibinsa.
To mu kuma mu ma so kake mu saba zancen Allah mu kiban Allah taimake ka.
Na ɗan maja da ciro ma. Wannan zancen naku.
Mai labai. Ka san mu da tsohuwar mutuwar nan wallahi kace da
Wannan zancen naku ni mamaki ma kuke bani. Ni fa in kun saurara ko kuma in kun fahimce ni a wannan masarauta.
Na'am.
Ne ba ni da buƙatar kwata-kwata in zo in nemi wannan sarauta.
Dan zatin Allah ka kare ni ranka ya daɗe. Dan girman Allah.
Ai kama zauna kana ai tun da na samu inna ba tun yanzu ba.
Wa Allah.
Saboda take-taken shegantakar da naga ana yi a wannan fada, wannan masarauta.
Wayo, wayo.
Amma ga maka ni dama can ba ni da buƙata wannan ma da nake
Kayan baki ne.
Au, au.
zaune a kai. To dama ce mun akai lalle lalle, amma ni ɗan son suna ne. Zama na salin alin. Ko a yanzu da Allah ya ɗauki ran wannan, kowa Allah ya bawa. Babu komai, Allah ya kaddarta shi ne. Mu kuma za mu bi shi.
Ka ji dangane.
Damuwar mu dai wannan masarauta ka a ɗora ta akan wani layi, kuma kowa ya samu ba za mu bar shi yadda yake so ba.
Ka ji dattijan ta irin ta matanda.
In dai za a ce in dai za a ce za a cutar da al'umma wannan masarauta, to mu fa tsaye muke sai inda ƙarfin mu ya kare.
To ka daina kuka mana mai girma ciro ma.
Laban dai kamar su ɗaya da sarki kina.
Yi wallahi iri ɗaya. Iri ɗaya ne lokacin da yake barin wasiya. Na Allah wa na raji'un.
Ranka ya daɗe, muna lafiya?
Lafiya kalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ai, ina ta ƙoƙarin in ga na zo garin nan. Wallahi tun lokacin da aka yaƙi nan da mutanen mu na Bagwarawa suka kawo wa birnin Dala harin nan, to kuma birnin Dala suka mai musu har aka abin nan dai. To wallahi dai sai wannan lokacin da na samu zuwa na ce to bari in zo in kawo gaisuwa da kuma abin da dai ya samu dai, to shine dai abin da ya kani dai.
To. Ya sunan naka? Nasiru kake ne?
Eh, mai ungu ai ni ma ai ina da sarauta a can garin Bagwara.
Ai dama na san kana da sarauta. To amma me yake tafa da kai tukuna? Kake ta wannan zubar magana?
Eh, abu ne kani. Na farko dai na zo in maka ta'aziyya. Sannan kuma tun da dai ka ga ranka ya daɗe, su garin Bagwara sun gaji ita sarauta nan ta birnin Dala, shine na abin nan ni.
Dakata, dakata, ban tare numfashinka ba.
To ranka ya daɗe, an gama komai kenan.
Yanzu lokacin da aka yi rasuwan nan baka zo kai min gaisuwa ba. Wato sai da buƙata ta taso kenan shine ka zo. Wato ka so buƙata kenan.
Ai ranka ya daɗe. Ai
Da can misali ka san da masarautar baka taso ka zo ba gaba ɗaya ma ka daina zuwa masarautar nan kwata-kwata, sai yanzu da buƙatar taso shine ka taso ka zo ka same ni ka ce kana neman sarauta?
To ai
Yanzu abin da aka ɗin an kyauta kenan?
kar a fahimci mu ta wannan hanyar. Ka san abu biya ka ne, in maka gaisuwan nan sannan kuma ni ma in tura ta nawa buƙata.
Ban ce baka zo gaisuwa ba, amma kuma baka zo akan lokacin da ya kamata ka zo, sai da buƙata ta zo sannan ka zo yi min gaisuwa.
Ai kuna To ai shi ka san zaɓen sarki a gaggauce ake yin sa.
To, ni za ga sarauta? Za ka ci a gaci aiki neman sarauta aiki irin wannan?
Eh ai saboda ranka ya daɗe, na san idan sarki ya rasu ai akan ba a wuce 'yan kwanaki ake naɗin sarauta nan, ni kuma sai na zo a kan gaba.
To bari ka ji inda yanke maka magana. Sarauta ce dai kai ma ka shigo layi, kana nema. Ni dai ba zan hana ka neman sarauta ba.
Kuma za a goya mana baya.
Kuma ka sani kuna da yawa. Kafin ma ka zo wasu ma sun zo, kuma wasu ma za su ƙara zuwa. Ban hana ka neman sarauta ba. Amma dai ba zan maka alƙawarin cewar ni zan ɗauki sarauta na naɗa ka ka zama sarki ba.
Amma ranka ya daɗe, ka san dai garin Bagwara sun gaji wannan sarauta.
Ai na san wannan magana kuma na riga na gama magana, na gama zance, kai dai ka je ka nema, ka je ka addu'a da rabo dai zaka sa.
Yaya, na ce ga baki ɗaya a ce rayuwa ta canja, rasuwar da ba a yi mako 3 ma da ita ba, amma kowa ya fara al'amari. Nan na ga mai girma ɗan maje, wai za a yi kilisa ɗan gidan Shamaki. Amma dokin nan yake nema ma a yi masa, ana shirin yi wa kili ɗin kwalliya.
Haba jakadiya Sahura, me ya haɗa kuma Shamaki da ɗan maje? Har ki zo kuma da wata magana kilisa sai ka ce wa'insu ƙananan yara.
To Allah ya taimake ki, duka yara ne man a gurinmu. Auren shi na fari mai girma ɗan majan ba mu muka kai masa halanta na ce ta farko, wannan ita ce ta biyu.
Haba jakadiya, mun girme su a shekaru to amma a masarauta sama suke da mu. Ai bai kamata ki dinga zagin su haka ba. Haba jakadiya.
Allah ya baki haƙuri. Ni ko sai na ga abin da ka gani dan ka faɗa shi ne kuma abu yake neman cibi ya zama ƙari.
Haka na ji aka ce ya gidan ɗan more da aka haifa ma, ita ma cibiyarta wannan ɗin ce a shi, sai ta kumbura sai ta ihu da daddare. Allahu akbar.
Ke dakata dakata da Allah, ni ungozo mace da zaki kawo min wannan magana? Haba jakadiya, me ya kawo ki? Me kike so? Ni faɗa min inji, faɗa min inji.
Ranke da daman ba wani abu ba ne. Abubuwa ne idan aka fara faɗa abu ba tare da kin ba da haɗin kai ba.
Tsaya jakadiya, ni dai ina sauraron ki, menene?
Ah, inna lillahi wa iyazu billahi.
Menene jakadiya, ina jin ki.
Wai a ce gwaggon baba da ita za a haɗa baki a ce min je in ɗauko kuba. To ni kuma daman dai da zan ɗauko. Amma idan kin yarda abu ne duka na amana. Ita amana Allah ne kaɗai yake cewa a riƙe ta tsakani da Allah. Shi kansa sulallan da ta bani sai da na ji haushin su.
Dakata jakadiya, dakata jakadiya, ni me haɗa ni da gwaggon baba? Me haɗa ni da maganar kuba? Haba jakadiya.
Allah ya taimake ki kwake kika ga kuba. Abin da ku kuke ƙetara a gurin nan mu in mun je sai mai martaba yana raye. Yanzu kuma babu mai martaba, me ya kai ka kai abin nan.
Jakadiya, kubar ta me za a yi da ita?
Ha ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu.
Allahu Muhammadan Rasulun. Jakadiya, gaba ɗaya kin sa jikina ya sanyi, wace irin kuba?
Ku ba da ɗakin mai martaba ma ranki ya daɗe sai mun ɗaga murya ki shiga ni ma in shiga. Shi irin zance in ana haka duk da dai wani abun ka faɗa wannan sai kin yi haƙuri in aka ji mu ke ma kin shiga.
Jakadiya, kubar ɗakin sai jakadiya.
To menene a ciki? Rayuwar duk ba cin amana ba ce, sai kiga kafin mu je kiyama Allah ya yafe mana.
A a a a jakadiya, ba zan iya ba gaskiya. Jakadiya, da mutunci na a masarautar nan, kai, a cikin gidan nan da kimata daga mutuwar sarki kike faɗar irin wannan abu da bakinki?
Wallahi yana
Kuba ɗakin sarki kike faɗar wannan, me ya same ki?
Ni ba yayi ai ni kai na ne ma ya kwanci, amma dai abun ni fa kawai a ɗauko a ɗauko a bata.
Hauka? Ke kawai me, kawai me?
Abu ne fa na zumunci, kika san wanda za a naɗa.
Wa za a bawa, wa za a bawa?
To sarauta ta Allah ce.
Wa za a bawa kuba jakadiya?
Mai girma Ciroma ni za ki bawa.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi.
Muhammadu Rasulullahi. Abun kunya a rayuwar nan kowa baya yake bashi. Ni Allah ya raba ni da abun kunya a gaba na gwanda ya je baya.
Ihu jama'a, jama'a, inna lillahi, wayyo Allah, jama'a, jama'a.
A ni dai na je kan daɓe. Allah ya a.
Inna lillahi.
Ai bai ga kuka ba, tab.
Wayyo, amma nan mai martaba za a ci da ke jakadiya, inna lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illa a.
Tashi ki fita ki bani waje, tashi ki fita, na za a ci mutuncin mai martaba da ke saboda ya kwanta baya, inna lillahi.
Tsaya ki ji, ai ba tsaya mana. La ilaha.
Tashi ki fita ke jakadiya, tashi ki fita.
Ya Allah. Tsaya ki ji.
Na ce ki tashi ki fita ba jakadiya. Na ce ki tashi take za a ci. Za a ci amana mai martaba ba jakadiya, ni dai ki tashi ki fita.
A'a. Tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Ai ciro kuka ba naka ba ne.
Kaka sa ni kuka ne, kaka sa ni kuka. Aba.
Ni abin da nake so da ku, tun da kuka fara bayanan ku na fahimcin da ku.
Ranka yaɗe, shi ma, ranka yaɗe kafin ka ɗora, shi ma Okasha, wannan yaron Shamaki, wannan yaron Shamaki shi yake
Kuma ni a shawara.
Ba ruwanka da wannan zancen.
kai shi, shi yake kai shi yake baro shi.
Ka ƙyale shi.
Abin da nake so da ku,
A, dan me ba za a faɗi
Allah rabu da
amma je abin da nake so da ku,
gaskiya ba, dan dai ba a faɗa.
ka bar wannan zancen ka saboda suka dan man ana kuma kada irin wannan magana ai kake irin haka ne.
ni dai saurare ni matsala ta idan ina zaune ba na son a kawo min zancen kowa. A ruwana da zancen wani.
Ka so mun da tsohon kurji a zuciyata.
Magana ce dai ta buƙata ɗan maji.
Ne mu ne.
Ranka yaɗe,
Ne ba na son zancen kowa a wurin nan.
ba zance nake magana ce ta zo da magana.
Buƙatar da ta kawo ku na fahimta na sani. Kuma ni ba zan hana Ciroma ya je nema ba ɗan uwana ne.
To kaji yanzu ya ce amun. Shi kenan.
A'a, ba wai na ce ai ma ba, ba cewa ne ai ma ba.
Shi kenan? Gajen haƙuri ne da kai.
Saboda yanzu an ka ce an ce ai ma, ai zan kira ragowar ƴan uwana an karanta musu abin da na faɗa. Ban hana ka ba, ka je ka nema yadda kowa yake nema.
Ka daina kuka mai girma Ciroma.
Idan Allah ya riga ya baka,
Wai gidan yana ƙauna ta bai iri.
Wallahi tallahi.
idan Allah ya riga ya baka shikenan.
Kai ne ka je Allah ya.
Amma idan Allah ya riga ya ba wani, to ka shi ma kai biyayya. Ka ji bayani na?
Ha?
Na ce ka je ka nema, in Allah ya baka, kowa ya ƙoƙari ya mubaya'a.
Idan kuma wani Allah ya bawa,
Ka gaskiya ne. Na'am.
Kukan sai ya ɗauke.
to kuma kai ma kai, ko ba haka ba ne?
To ai tunda da lokacin Okashe ya Allah ya ba Okashe baka biyayya ba ne?
Wai tsayan tambaye ka,
Na tuna ne.
Kai fa ka fara mu baya kaf garin nan.
Wai tsayan tambaye ka dan maji, zaɓin
Gaskiya ne. Ba ma na aka yi naɗin.
To
mu muke so ne ko zaɓin Allah?
Na Allah shi ne daidai.
zaɓin Allah shine daidai.
To in har ciro mu shine alkhairi, in Allah ya bashi mu bi, idan kuma wani Allah ba a bi,
Alhamdulillah. Allah ma ya bashi alfarma annabi.
Ranka ya daɗe.
ba ne ma zai ba bai gada ba ne?
Ana ga a kunne
Ya gada?
To,
biyu, kunne biyu.
Ya gada?
nuna kuna ɓata kanku lokaci.
To ranka daɗe, babu abin da za mu ce ma sai Allah ya sa kama da alheri.
Gaskiya ne.
Amin.
Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara daga lifafa.
Gaskiya ne.
Amma fa kar a je a canja min zancen da na faɗa.
Aha.
Saboda na ji shegantakar ku kun fara yin ta, abin da ya sa ma ban muku raga-raga ba. Damuwar mutuwan nan ce take damuna da ɓatan wannan yaron. Eh, amma shegantakar da kuka zo min da ita ba na son in ji wannan.
Insha Allah, ai duk mai girma ciro mai ya hau kujeran nan. Duk mai yiwuwa sai mun yi yaron na ya dagarin nan.
Idan Allah ya yi kai ne, ina baka shawara ka canja a yadda kake.
Za ka yi murabus ɗin kenan yanzu?
Saboda girma ya riga ya kama ka,
Aha, ya zancen murabus kuma.
Ai ya ce baya son sarauta sai na ɗauka huta zai ce zai.
Sarki ne baya so.
To.
girma ya riga ya kama ka.
A?
Idan Allah ya baka ɗabi'un da ka gudanar wajen tafiyar da wancan ka kiyaye in Allah ya baka. Saboda dai kaga kullum girma na kama ka, kuma yanzu nauyi na hawanka a iya ragamar da kake a kai, ka tuna waye kai, kuma ba haka ya kamata a ce an dinga tafiyar da
To, gaskiya ne.
Yayi.
abubuwa ba.
To, ranka daɗe.
Idan Allah ya tabbatar kai ne, idan Allah da Annabi, ɗan uwana, a cire magana waccan sarauta da muke zaune a tsaya a sauke nauyin al'umma.
Allah sarki, Allah sarki. Hannun kashi ba taɓa yankewa ka raɓe ka To, ranka daɗe, abinda nake neman alfarma a wajenka kai dogon nazari.
Na.
Na san ka da fikira. Wato ana nan ana kai wa sarautar nan cappa. A labari da muka ji har mutanen Ɓagwarawa sun zo suna neman sarautar nan.
Su ma?
Kuma sun zo.
To ranka daɗe, ba za mu taɓe za sarautar nan su wuce daga hannunmu ba. Duk mai yiwuwa wa'annan masu naɗin sarkin ka je ka sa baki. Ranka daɗe, a ce a ba mu gurin nan mu riƙe.
Zan yi nazari akan haka.
Yawwa.
Kuma abin da nake so da kai,
Amince ma.
Tunda kai ka baka cikin masu naɗi ko uwan bai baya cikin masu
ciro ma, daga nan idan daga
Baya.
naɗa sarki baya ciki.
nan idan ka
Sai dai masu ba da shawara.
Shawara eh.
tashi daga nan, tunda Allah ya sa yanzu kana bibiya ka je ka gaisa da ƴan uwanka
Daga nan ma makarantar malam na Madaba zan je.
wanda yake tunanin ka ɗan fanɗare, to za a yi tunanin an da daidai. Sannan duk wani abun alkhairi a ƙoƙari, a
Za su iya mugunta ne.
Mugunta ne
daidai.
Su raba sarauta daga gidanmu wallahi za su iya raba ta su makama su ma da
wannan mutan bagwarawa za su iya.
Ni dai so nake ka je duk yadda za ka yi ƙoƙari, duk yadda za ka yi a canja ɗabi'un nan ba irin na da ba.
yaki wallahi tallahi. To.
Insha Allah.
Duk wani abun kirki, abun alheri, a ƙoƙari a je a fara kafa shi daga yanzu.
To.
Insha Allah.
Allah Ubangiji ya sa rubuci.
Kuma amin da manzon Allah.
Ya sa rubuci.
Sai kuma ka sa baki akwai matsala.
Ta me kuma?
Ɗan mori ka da suke da mai martaba. Ga shamaki yanzu nan ɗan maje gama tsitsi neman albarka.
Dan wajen ya tsine.
Eh, aka ji ai, ka ji ranka daɗe ai, ba ka ce ma Allah eh.
A'a, ni na tsine, ni ba tsinewa ne ba. Ni dai na faɗi abin da ya mana ko?
To saboda haka ranka daɗe ƙoƙari a karɓo makullin taskar sarkin nan a ba ɗan maje riƙe a hannunsa.
Kuma na ce bu ne wannan. Gaskiya.
A raba shi da wa'annan mutanen. Saboda duk lokacin da suka ji mu muna kan gaban neman wannan sarautar za su iya sace kayan nan Allah taimake ka.
Amma me hikima ko na a kira dan maji a karɓi wannan mukulli a
Shamaki
Shamaki.
sha abin nan
yana hannun uwar sura ai.
mukullin?
Eh, ai ka san masu tasarrufi da ɗakin ai da uwar sura ce da shamaki.
To amma me hikima?
A raba su da mukullin nan.
To amma ranka ya dai kafin a raba su tun da dai a bari a zaɓi sarkin mana.
Ya dawo hannun ka kai la ila sai su ma illa.
Eh to hakan dai.
Yanzu suka ɗauke ƙoƙofa ko suka je suka ɗauke takobin ya za ka yi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To abin da nake so da ku, zan yi tunani.
Eh.
Eh, zan lalubo inda za mu shawara akan wannan a yau ɗin nan.
Ranka daɗe kar su gaya ma abin da ba za ka yi da shi ba wallahi.
An fara kiran sallar almuru,
Ai ba zai yiwu ba.
Eh.
to mu je mu sallah in ya so, sai mu dawo ko?
To.
To shi kenan.
Eh, ma dawo ɗin.
To ranka daɗe.
Fa
To Allah mun gode ranka daɗe.
waɗannan mutane, waɗannan mutane, waɗannan mutane.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba annaba haske budar rayuwa, alihi da sahabu da ƴan uwa su ne jigon ma a Rayuwa masarautar Dala nake faɗi, ita ce